Kashi na biyar: Sururiya tsakanin biɗa a addini da tawaye a siyasa. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, yau ita ce rana ta Juma'a, wato 3 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 3 ga watan 6, wato June kenan, shekara ta 2022 miladiya. A wannan shine kashi na biyar a cikin wannan karatu namu mai suna Sururiya tsakanin biɗa a addini da tawaye a siyasa. To kafin mu shiga wannan karatu, zan yi ƙoƙarin na tunatar da 'yan uwa. Zan so in tunatar da 'yan uwa cewa akwai wata magana fa wacce muka saurara, ko kuma in ce wacce muka ji da Yusuf al-Qaradawi ya faɗa a cikin Ummatuna Baina Qarnain, shafi na 74, inda yake cewa: wa minhum as-salafiyyun al-judud alladhina yusammihim ba'd an-nas as-sururiyyin, wa hum alladhina ihtammu lil janib as-siyasi ma'a al-janib al-aqdi. Yake cewa kuma daga cikin su akwai salafawan nan sababbi waɗanda wani sashe na mutane suke kiransu 'yan sururiya, kuma su ne waɗanda suke ba da mahimmanci a ɓangaren siyasa. Wannan shine abin da nake so in tunatar da mutane, cewa 'yan sururiya sun ba da mahimmanci a ɓangaren siyasa. To domin tabbatar da wannan a siyasar tasu, dama su ƙungiyoyin Ikhwan gabaki ɗayansu ƙungiyoyi ne na siyasa. To amma ita sururiya ita tafi shiga siyasa irin ta zamani da kutse a cikinta da yin ruwa a tsaki a cikin lamurran siyasa da kuma ababen da suke faruwa yau da kullum. Sururiya tana yin ruwa da tsaki a ciki. To karatunmu na yau zai kasance ne a kan manya-manyan ginshiƙan da manhajin sururiya ya gina a kansu. Manhajin sururiya ya gini ne akan manyan ginshiƙai guda uku, waɗanda shauran bala'o'in suke resantuwa daga waɗannan ginshiƙan, kana suke hidimtawa don tabbatar da su. Ginshiƙan kuma su ne: tauhidin hakimiyya, shine na ɗaya. Tauhidin hakimiyya, ma'ana tauhidin da yake kunshe da tabbatar da hukunci ga Allah shi kaɗai. 'Yan sururiya suna bayar da mahimmanci wajen tabbatar da wannan tauhidin hakimiyyar, kuma suna sanya shi ya zama wani kaso ne mai zaman kanshi daga karkasuwar tauhidi. Ma'ana a wajensu tauhidi ya kasu kashi huɗu, kamar yadda akwai tauhidin ibada da tauhidin rububiyya, wato ayyukan Allah, da tauhidin sunayen Allah da siffofinsa, to sai suka ƙara wannan ya zama kashi na huɗu. Bal suna ɗaukan shi a matsayin shi ne mafi mahimmanci a cikin karkasuwar tauhidi ɗin, wanda kuma malaman sunna sun yi shin gyara akan wannan aikar tasu, kuma suka bayyanar da cewa ita hakimiyya tana cikin tauhidin ibada ne, bata fita daga gare shi ba, kuma ba wani kaso ne mai zaman kansa ba, balle har ya zama shine mafi mahimmanci akan tauhidin kadaita Allah da bauta. Kamar yadda Abu Ishaq al-Huwaini, ɗaya daga cikin manyan malaman 'yan sururiya kenan, Allah ya shiryar da shi, yake tabbatar da wannan kaso na tauhidin hakimiyya ɗin. Za ka iya samun maganarsa a wannan link ɗin. To mu sai mu sanya maganar aji a sauti.
لأن مهمة الحكام جميعا على ظهر الأرض أن يقيموا حكم الله، ده مهمتهم الأولى والأخيرة، أن يقيموا حكم الله تبارك وتعالى في الأرض. لا يحل لأحد أن يبدل أحكام الله تبارك وتعالى. ده بقى أخص خصائص توحيد الألوهية. ده بقى أخص خصائص توحيد الألوهية.
Kuma wannan ci gaba ne ga aƙidar Sayyid Qutb. Daga cikin maganganunsa akan hakimiyya akwai Sayyid Qutb yana cewa a cikin fi Zilalil Qur'an, a juz'i na 2, shafi na 1492, yake cewa: wallazina la yufriduna Allah bil hakimiyyati fi ayyi zamanin wa fi ayyi makanin hum mushrikun, la yukhrijuhum min hadha ash-shirki an yakuna i'tiqaduhum an la ilaha illa Allah mujarrad i'tiqad. A Sayyid Qutb yake cewa kuma waɗanda ba sa kaɗaita Allah da hakimiyya, ma'ana hukunci, a cikin kowane zamani, a kowane wuri, mushrikai ne. Ƙudurtawarsu cewa babu abin bauta da cancanta sai Allah ba ta fitar da su daga wannan shirkar zallar ƙudurtawa. Wanda a wajen ma'abota sunna, yin hukunci da abin da Allah bai saukar ba a karan farko ba kafirci ba ne wanda yake fitarwa daga musulunci, sai idan wanda ya yi wannan hukuncin yana mai ƙudurta cewa ya halasta ya yi nasa hukuncin, ko kuma da hukuncinsa da na Allah daidai ne, ko kuma hukuncinsa ya fi hukuncin Allah. Sannan ma'abota sunna suna rarrabewa tsakanin hukuncin aiki da kuma wanda ya aikata aikin. Ba kowane lokaci ba ne hukuncin aiki yake fadawa akan wanda ya yi aikin ba. Idan Allah ya so, za mu yi bayani akan haka a gabar da ta dace. Sheikh Rabi' ibn Hadi Umair al-Madkhali, Allah ya kiyaye shi, yana mai cin gyara ga wannan magana ta Sayyid Qutb, yake cewa: إن النجاشي كان إسلامه مجرد اعتقاد أن لا إله إلا الله، أي لا معبود بحق إلا الله، فلم يطبق الحاكمية في المعاملات ولا الأعياد ولا التقاليد ولا الأزياء ولا النظام في دولته بالحبشة. ومع ذلك صلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. أفرأيت لو أنه طبق الحاكمية فيما ذكرنا ولم يؤمن بعقيدة التوحيد، أيعد مؤمنا؟ Wannan bayani ya zo a cikin littafin Adwa'un ala Aqidati Sayyid Qutb wa Fikrih, shafi na 80. A ma'ana, lallai Annajashi musuluncinsa zallan ƙudurtawa ne ga aƙidar la ilaha illallah, ma'ana babu abin bauta da cancanta sai Allah. Shi bai kamanta hakimiyya ba a cikin mu'amaloli ne, ko a cikin bukukuwa, ko a cikin al'adu, ko a cikin tufafi, ko a cikin tsarin daularsa a Habasha. Amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa sallah shi da sahabbansa a lokacin da ya mutu. Shin kana ganin da a ce ya kamanta hakimiyya a cikin abin da muka ambata, amma kuma sai bai yi imani da aƙidar kaɗaita Allah da bauta ba, shin a hakan za a lissafa shi cikin masu imani? A amsa ita ce a'a. Allah ya saka ma Sheikh Rabi' da alkhairi. Kenan da a ce a za a yanke hannun ɓarawo, za a yi bulala ga mashayin giya, za a jefe wanda ya yi zina bayan ya yi aure, za a yi bulala ga mazinaci da mazinaciya. Yawwa, da za a tabbatar da wa'annan ababen da suka shafi hukuncin Allah, da za a kashe wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to amma kuma sai ya kasance ana yin shirka ma Allah Maɗaukaki a cikin bauta, sai ya kasance Ana yi wa Allah tarayya cikin bauta. Shin ko da a ce mutum yana tabbatar da wa'ancan hukunce-hukuncen, sai kuma aka kama shi yana dumu-dumu cikin shirka, to wannan hakimiyya ɗin za ta amfanar da shi da komai? To lallai haƙiƙa ba za ta amfanar da shi da komai ba. Kenan wauta ce ta Sayyid Qutb da kuma 'yan sururiya da suke ganin cewa hukunci shine yafi muhimmanci akan manufa tauhidin kadaita Allah da bauta. Wauta ce ƙwarai a ce wai siyasa ita ce tafi sallah, ko kuma siyasa ita ce tafi ma tauhidin gabaki ɗaya. Wannan wauta ce, wannan jahilci ne mabayyani. Nas'alullah al'afiyata wassalama. Haka ma a Sheikh Salih Al-Fawzan, Allah ya kiyaye shi, a cikin Silsilatu Sharhin Rasail, shafi na 132, a cikin sharhin risalar Tafsiru Kalimati Tauhid, wallafar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya ji kansa, yana bayanin karkasuwar mutane akan ma'anar kalmar la ilaha illallah da martani gare su, yake cewa: tafsirul hizbiyyin wal ikhwaniyyin al-yawm yaquluna la ilaha illallah ay la hakimiyyata illa lillah, wal hakimiyyatu kama yusammunaha juz'un min ma'na la ilaha illallah, لأن معناها شامل لكل أنواع العبادات. فنقول لهم: وأين بقية العبادات؟ أين الركوع والسجود والذبح والنذر وبقية العبادات؟ Ma'ana fassarar masu ƙungiyanci da 'yan ikhwan a yau suna cewa la ilaha illallah ma'anarta babu hukunci sai ga Allah. A kuma ita hakimiyya, kamar yadda suka sanya mata suna kenan, ita wani yanki ne daga ma'anar babu abin bauta da cancanta sai Allah, domin ma'anarta, ma'ana la ilaha illallah, ta kewaye dukkan nau'ukan ibada. Sai mu ce da su, to ina sauran ibadojin? Ina ruku'u? Ina sujada? Ina yanka? Ina bakance, ma'ana alwashi, da sauran nau'ukan ibadar? Hal al'ibadatu hiya al-hakimiyyatu faqat idza kana ma'naha 'indakum al-hakimiyyatu faqat? Shin bautar Allah ita ce kadai hakimiyya idan ya kasance ku a wajenku ma'anarta ita ce hakimiyya kadai? Wa aina ma tunfihi min anwa'i shirk? Ya subhanallah, yanbaghi at-tanabbuh li hadhihi al-umur, لأن هذه كلمة عظيمة هي المنجية من النار، هي المنجية من النار لمن حققها، وكل الدين يبنى عليها من أوله إلى آخره، ودعوة الرسل والكتب المنزلة كلها مبنية على هذه الكلمة. سلسلة شرح الرسائل، شافي ندريد 32. شيخ صالح الفوزان يتي: to ina abin da kalmar shahadar take korewa na nau'ukan shirkoki? Tsarki ya tabbata ga Allah. Ya kamata a faɗa ku ga wa'annan lamurran, domin wannan kalmar mai girma ce, ita ce mai tseratarwa daga wuta ga wanda ya tabbatar da ita, kuma addini ga baki ɗayansa yana ginuwa ne a kanta tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, kuma da'awar manzanni da littafan da Allah ya saukar dukkansu sun gini ne akan wannan kalmar. A taƙaice, wa'annan raddojin guda biyu sun wadatar ga mai neman gaskiya, insha Allah. Abu na biyu, cewa mutane gabaki ɗaya suna kan jahiliya, wannan ma yana daga cikin ginshiƙan sururiya, ma'ana halin da duniya ta kasance kafin zuwan musulunci. A wajen 'yan sururiya, Dukkan mutane sun koma 'yan jahiliya, bal wasu daga cikinsu suna bayyana cewa mutane gabaki ɗaya kaf ɗinsu sun koma riddaddu, kamar yadda bayani ya gabata cewa ita sururiya gwamatsatsen tafarki ne wanda yake bayyanar da launin sunna, amma a haƙiƙa khawarijanci ne a lulluɓe. Kafirta jama'a da cewa duk duniya an yi ridda sun gaje shi ne daga Sayyid Qutb, wanda bayani ya gabata cewa 'yan sururiya sun tarbiyyantu daga littafan Sayyid Qutb. Yana cewa a cikin Fi Zilalil Qur'an, yana cewa albashariyatu wa'adat ila aljahiliyya wartaddat an la ilaha illa Allah, Fi Zilalil Qur'an a juz'i na 2 shafi na 1057, yake cewa mutane ga baki ɗaya sun koma jahiliya kuma sun yi ridda daga la ilaha illallah. Kuma yana cewa innahu laysa ala wajhi al-ardi al-yawma dawlatun muslima wala mujtama'un muslim, qa'idatu at-ta'amuli fihi hiya shari'atu Allah wal fiqh al-islami. Cikin Fi Dhilal al-Qur'an a juz'i na 4 shafi na 4122 kenan. Yake cewa lallai babu wata daula musulma a ban ƙasa a yanzu, haka kuma babu wani mujtama musulmi wace ƙa'idar mu'amala a cikinta ita ce shari'ar Allah da fiƙihun musulunci. Haba Sayyid Qutb, baka tausaya ma kanka ba? Yanzu ko Saudiya iya ƙoƙarinta na kamanta shari'ar Allah da kiyaye dokokinsa da jagorancin mutane da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da bayyana sha'irori na musulunci, amma karintsi ido kace babu daula ko ƙwaya ɗaya musulman a doron ƙasa. Shi yasa a lokacin da Abubakar Shekau ya ce Saudiyatul Arabiyya ma ba Islamiyya ba ce, ‘yan Alu Sa'ud ne, ban yi mamaki ba, saboda babu wani ɗan ta'adda ba khawariji a doron ƙasa cikin masu ƙungiyoyin bid'a na jihadi face almajiran Sayyid Qutb ne, ana tarbiyyantar da su akan littafan Sayyid Qutb. Hakanan Sayyid Qutb ya bayyana ta'addancinsa wanda 'yan ta'adda suna alfahari da shi, yake cewa a cikin Fi Zilalil Qur'an, yake cewa innal muslimina al-yawma la yujahidun, dhalika anna al-muslimina al-yawma la yujadun, inna qadiyata wujud al-islam wa wujud al-muslimina hiya allati tahtaju al-yawma ila ilaj. Yake cewa lallai musulmai a yau ba sa jihadi, kuma hakan ya faru ne domin a yau babu musulmai. Lallai kadiyar samar da musulunci da musulmai ita ce yau take buƙatar a magance ta. To Sayyid Qutb fa bai taɓa yin jihadi ba. To Sayyid Qutb fa bai taɓa yin jihadi ba har ya mutu, kuma yana cewa babu musulmai a bayan ƙasa. Wannan batan basira da me yayi kama? Kuma kun ji abin da yasa ya ce ba musulmai a duniya shine rashin jihadi. Shin yanzu masu karantar da littafan Sayyid Qutb sun ga natijar samuwar ƙungiyoyin ta'addanci da sunan jihadi yanzu sun samu nutsuwa akan cewa akwai musulmai tun daga 'yan uwansu na cikin daji suna tada zaune tsaye ko? Kuma yana cewa a cikin Al'adalatul Ijtima'iyya: wa nahnu na'lamu anna al-hayata al-islamiyyata ala hadha an-nahw qad tawaqqafat منذ فترة طويلة في جميع أنحاء الأرض، وأن وجود الإسلام ذاته من ثم قد توقف كذلك. Ma'ana kuma mu muna sane da cewa lallai rayuwa ta musulunci a irin wannan yanayin ta riga ta dakata tun wani lokaci mai tsawo a cikin dukkan sassan duniya, kuma lallai samuwar musulunci a kankin kansa tun daga wancan lokacin ita ma ta dakata.
Hakanan barnarsa ta kai ga yana cewa albashariyatu bijumlatiha bima fiha ulaika alladhina yuraddiduna ala alma'adini fi mashariki al-ardi wa magharibiha kalimati la ilaha illa Allah bila madlula wala waqi' wa ha'ula'i afqalu ithman wa ashaddu 'adhaban yawm al-qiyamah li'annahum irtaddaw ila ibadati al-ibad بعدما تبين لهم الهدى ومن بعد أن كانوا في دين الله. Yake cewa mutane gabaki ɗayansu tare da waɗanda suke cikin su na daga masu maimaita kiraye-kirayen sallah, yana nufin ladanai a gabashin duniya da yammacinta, suna maimaita kalmar la ilaha illallah ba tare da abin da take nufi ba, ba tare da waƙi'i yana gaskata su ba. Kuma wa'annan, yana nufin ladanai, zunubinsu ya fi nauyi kuma azabarsu ta fi tsanani a ranar alkiyama, domin sun yi ridda zuwa bautar bayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Sayyid Qutb ya ce ladanai ga baki ɗaya sun yi ridda zuwa bautar bayi, bayan kuma gaskiya ta bayyana gare su, bayan kuma da can sun kasance a cikin addinin Allah. A taƙaice, wannan ya nuna mana mafarin kafirta mutane ga baki ɗaya ya samo asali ne daga Sayyid Qutb, wanda 'yan sururiya suka tsotsa daga maɓuɓɓugarsa. Jibintar 'yan ƙungiyarsu da barranta daga waɗanda ba su ba, wannan yana daga cikin ginshiƙai wanda sururiya ta ginu a kansu. Suna jibintar wanda yake tare da su a ƙungiyarsu da wanda yake jinginuwa zuwa gare su, kuma suna barranta daga duk wanda yake musu tarar arada da kara, wato yake musu martani yana bayyana tsiraicinsu da ilimi, kamar yadda halin dukkanin ƙungiyoyin bata yake. Wannan a fili yake, baya buƙatar wani misali. Ko da wannan mutumin ya kasance manufa, ko da wannan mutumin ya kasance cikin manya-manyan ma'abota ilimi ne, to inda yana musu raddi a to za su raina shi kuma za su barranta daga gare shi. Ma'amalarsu ga malamai waɗanda ba sa akan tafarkinsu ba ɓoyayya ba ce. Suna jifansu da cewa malaman fada ne, daƙiƙai ne, ba su fahimci siyasar zamaninsu ba, iliminsu bai wuce bayanin jinin mata ba da sauran maganganu na raini da rashin albarka, kamar yadda bayani ya gabata. Sururiya tsakanin biɗa a addini da tawaye a siyasa. A nan muka kawo ƙarshen kashi na biyar, sai a saurare mu kashi na shida insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya datar da mu. Inda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.